Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu muku bayani ne hanyoyin da za ku bi domin ku yi amfani da bankin Opay a cikin wayoyinku ƙanana. Sau da yawa mutane suna so su yi amfani da bankin Opay, sai dai kasancewar ba su da babbar waya, hakan yana tilasta musu haƙura, domin babu yadda mutum zai ɗora manhajar akan ƙaramar waya, ko kuma babu yadda mutum zai yi amfani da manhajar saboda ba shi da babbar waya. Wannan dalilin ya sa mutane suke haƙura da shi. Dalilin da ya sa mutane suke amfani da wannan Opay ba wani abu bane ba sai yanayin saurin shigar kuɗinsa da kuma yanayin saurin fitar kuɗinsa, ta yadda da an turo maka kuɗi zai shigo babu ƙaƙƙautawa. Haka kuma idan ka tura kuɗi kai ma zai shiga ba ƙaƙƙautawa, musamman a ce kana amfani da wanda ka tura kuɗin yana amfani da Opay ne. To amma kasancewar babu wancan feature ɗin, da yawan mutane sun haƙura da amfani da shi. Yanayin buƙatuwar amfani da wancan amfani da shi a ƙaramar wayar ya sa Opay suka yi introducing USSD codes, ta yadda mutum zai iya amfani da su gurin sarrafa bankinsa a cikin ƙaramar waya. Sai dai bayan duk wani code da mutum ya danna za su caje shi ₦4, shi kuma wannan charges ɗin kamar caji ne wanda suke raba shi da su masu kamfanin layi. Wannan abu ne wanda mutane da yawa ba su san shi ba. Ya ɗan kwana biyu, an yi kwana biyu da introducing ɗinsa, amma mutane da yawa ba su san shi ba, kasancewar ba a wayar musu da kai ba ko kuma abin bai fita viral kowa ya sani ba. Amma a wannan bidiyon za mu bayyana muku duk wani code da amfaninsa da kuma yadda za ka danna shi har ya maka amfani. Da farko dai shi general code ɗin na amfani da Opay *955 ne, sai dai kuma idan mutum yana so ya amfani da shi direct, akwai hanyoyin da zai bi domin ya amfani da shi direct. Idan direct mutum zai yi amfani da shi, code na farko da za mu yi muku bayani shine code ɗin da mutum zai saka kati. Idan za ka saka kati a kan nambar ka wacce ka buɗe Opay da ita ne, baka buƙatar ka saka namba, sai dai za ka danna *955 star amount ɗin kuɗin da za ka sa sai hash. Za su nemi ka saka pin ɗinka, in ka saka pin ɗinka zai wuce, za ka saka katinka. Haka kuma idan wani za ka sawa, shi kuma za ka danna *955 star 2 star amount star number mutumin da za ka sakawa hash. Idan ya tafi shi kuma za ka je inda za ka saka pin ɗinka, shi ma zai wuce. Sai dai mu gane cewa ba kowa ne in aka zo wajen pin ɗin nan zai gane ba. A gurin pin ɗin nan ba wai ana saka pin ɗin nan guda huɗu ba ne ba. Mutum zai saka login pin ɗinsa ne wanda yake login da su, za mu san su guda shida ne. To da su mutum zai yi amfani gurin yin transfer ko kuma saka kati ko wani abu da ya danganci haka. Sai dai kuma in muka zo ɓangaren transfer, shi kuma ana amfani da shi idan mutum zaka tura Opay ne, za ka yi amfani da *955 star 1 star amount star account number hash za ka tura. Haka kuma idan za ka tura zuwa wani bankin ne, shi kuma za ka danna *955 star 2 star amount ɗin kuɗin da za ka tura star account number sai kuma hash. Shi ma in ka je ƙarshe za su nemi pin ɗin da za ka yi amfani da shi. Sai kuma idan mutum zai saka data, shi kuma mutum zai danna *955 star 4 star number wayar da za ka sa wa datar sai hash. Daga nan za su kawo maka jerin datar da suke da su da kuma farashishikan su. To a nan ne za ka zaɓa, sannan ka je gaba sai ka saka pin ɗinka, sannan ka danna hash. Shi ma zai wuce, za ka siyi datar ka a farashin da suka saka ta. Sai kuma ga masu yin betting, shi kuma mutum idan zai sayi betting coupon, shi kuma zai yi amfani da *955 star 5 hash. To idan ka tafi ka je gaba za su nuna maka adadin kuɗaɗen su, nan kuma za ka siya, shi ma za ka saka pin ɗinka, za ka yi abin zai yi proceeding. Sai kuma bayan nan ga masu siyan electricity bill kamar KEDCO da sauran abubuwa, su kuma za su yi amfani da *955 star 6 hash. Idan ka shiga ciki za su baka zaɓuɓɓuka da yawa da za ka yi amfani da su. A ciki za ka zaɓi wanda za ka siya, sannan ka saka pin ɗinka, sannan ka wuce gaba. Sai kuma code ɗin da mutum zai yi amfani da shi domin duba balance. Ina ganin mutane da yawa suna zuwa gurin masu POS su ce a duba musu balance, har wasu ma su ce a balance ɗin Opay baya dubuwa a wasu POS ɗin. A hanya mai sauƙi da za ku iya duba balance ɗinku ta hanyar amfani da wayarku. 55 star 0 hash. Mutum zai duba shi ta cikin wayarsa ba tare da ya je gurin masu POS ya biya wani charges an duba masa ba. Haka kuma idan mutum aka yi masa kutse a bankinsa ko yake tunanin wani yana shiga bankinsa, zai iya amfani da wannan code ɗin domin ya restricting bankin, ta yadda idan mutum ma ya shiga bankin babu yadda zai yi amfani da shi, sai dai in da kanka ne ka je kai unrestricted. Shi wannan code ɗin shine *955 star 131 hash. Da ka danna shi akan lambar da ka buɗe Opay, Take zai maka restricting account ɗinka. Haka kuma idan za ka yi unrestricting, da wannan bankin da wannan code ɗin dai still za ka yi amfani domin ka yi unrestricting. Sai kuma idan misali katin ka ya faɗi, wato ATM ɗinka, shi ma idan kana so ka kulle shi, za ka danna *955*132#, shi ma za ka blocking card ɗinka a take a duk inda kake. Idan kuma kana so ka buɗe shi, haka shi ma za ka danna the same code ɗin nan domin ka buɗe shi. Waɗannan su ne hanyoyi masu sauƙi da za ku yi amfani da su domin ku yi accessing bankin ku na Opay daga kan ƙananun wayoyinku. Fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shiri. Idan wannan shine farkon shigowar ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shiri idan ka sauke mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Haka kuma idan wannan shine zuwan ku na biyu, muna so ku ringa danna mana like, sannan ku yi mana commenting abubuwan da kuke so mu yi muku sharhi a kai domin mu kawo muku su cikin gaggawa. Mun gode.